Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sabo da Kaza wanda Surayya Gwaram ta wallafa. Tsawar da baba ya buga masa ce ya katse maganar ba dan ya kammala ba. Kai, saurare ni mashiriricin banza marar kunyar wofi. A gabana kake wannan kalaman bayan ka ce tuba ka zo yi, wani irin tuba ne wannan? Amma dai tuban mu zoro ko? Ya yi shiru ya kasa bashi amsa. Yanzu ashe ba duka ka ajiye makaman naka ba Sadiq, ina cikin faɗa maka rashin ɗa'ar da ka yi wa mahaliccinka sai ka katse ta hanyar kawo wata magana da babu komai a cikinta sai shiririta da rashin fahimta. Ka san irin san da Al'amin da Sakina suke yi maka kuwa? Da sauri ya ce, na rantse da Allah baba, duk duniya su ne maƙiyana. Ba su da buri irin su ganni cikin wahala da tagayyara. Na riga da na sha layi da su, ni kuwa mai za su yi min a duniya? Wai su ne za su ɗauke min mata su ɓoye ta, su koya mata yi min tijara, sannan a ce su masoyana ne? Ai kuwa Allah wadaran wannan san da suke yi min da babu komai a cikinsa sai zalunci. To yanzu dai na daina yi maka nasihar tunda ba shiga take yi ba ko? Baba ya tambaye shi a raunane. Ci gaba baba, ina jin ka. Ai tuni na yi wa Allah kuka ina cikin sujjada, na roƙe shi gafara, sannan ai na daina. Dama namijin nake kulafacin samu, to an same shi, me kuma ya rage banda ayi godiya? Kuma wallahi baba nake faɗa maka, ba ƙaramin son su Amna nake yi ba, ashe ban fahimci hakan ba sai da waccan ta zariyan ta kwashe su. Yanzu kuma dan mulkin mallaka wai ba za ta dawo min da su ba. Shin an taɓa yin haka ne baba? Ni ba yarda zan yi ba. Kawai jira nake yi mu gama shiryota da gudidina, wallahi sai an bani ‘'ya'yana, tunda ta ce ba za ta bayar ba, wai sai ta ji a bakin uwarsu. Mamaki ne ya cika zuciyar baba ya ce, wato da zarar ta huce zaka saka ta ta yi rashin mutunci kamar yadda ka saba ko? To na rantse maka da Allah, umarni na baka, kar ka kuskura ka yi wannan maganar, idan kuwa ka yi babu shakka to ban isa da kai ba, ba ni kuma da mutunci ko kaɗan a idanunka. Shikenan na haƙura saboda kai, ba zan yi magana ba baba. Yanzu yaushe zan zo ka kai ni wajen yayar ƙwallo na bata haƙuri? Baba ya ɗan yi tari kaɗan ya ce, to mu bar shi zuwa Juma'a, daga masallaci sai mu wuce. Sannan ina jan hankalinka ka sasanta da 'yan uwanka Alamin da Sakina. Ya dinga godiya sosai har ya miƙe ya sake komawa ya gurfana, ya kalli irin yadda ya sake gurfana tamkar zai kwanta masa. A ransa ya san wani al'amarin zai sake ɓarowa. Ilai kuwa sai jin saye yana cewa, ka daure baba, ka je ka yi wa Gudiya nasiha, yanzu fa gaba ɗaya ta bijire min, yau dai kwanaki 4 kenan da dawarta, amma har yanzu babu maganar arziki a tsakaninmu, balle a je ga maganar gyara min ɗakina. Kunya ce ta kama baba cike da nauyi ya ce, je ka zan kira ta a waya. Yana jin haka ya miƙe da azama yana cewa, na tafi to ka kira ta kafin na iso. So nake ina shiga na gane kayi mata magana. Da ido kawai ya bi bayansa yana faman yi masa addu'a a zuciyarsa, domin ya gane akwai abubuwan da ba zai taɓa dainawa ba. Bai zame ko ina ba sai ɓangaren su, ya tarar da dukkan sisters ɗinsa suna nan sun saka Umma a tsakiya ana ta dabdala. Ya tsallake ya ratsa tsakiyarsu ya zauna a jikin uwarsa cike da shagwaba ya ce, Umma shine ake wannan dinar babu ni babu walwala? Ta ce, to na sani ko ba za ta barka ka zo ba? Tunda dai na gane ta yi galaba a kanka, ta fi ƙarfinka, sun ƙwace min kai, ta faɗa cike da rauni sosai. Cikin tarin soyayya ya ce, mai ƙwace gudala a hannun Umma sai mutuwa, ba dai bil'adama ba. So nake yanzu ki yafe min, ki kuma sanya Guduwa cikin jerin 'ya'yanki, mata ta ce kuma ita ce uwarsa Amna da Aman, ta ci albarkacinmu don Allah. Ta ce, to shikenan, amma da sharaɗin za ka sake yin aure, har yau Fauziya tana son ka. Gabansa ne ya yanke ya faɗi, ya zabura ya tashi a jikinta ya zauna sosai ya ce, gaskiya Umma ki yi haƙuri, ba zan sake jawo kaina masifa ba. Wancan ma da na yi yaya aka kwashe, kawai ki yi haƙuri a bar wannan maganar kawai don Allah. Sakina da take a gefe ta kyalkyale da dariyar iya shege yayin da sa'antin Zaria suke faɗin yaro ya gane jihar Borno a arewacin ƙasar mu take. Ya hassala sosai musamman dariyar da Sakina take faman tuntsirawa. Ya ce, Umma ki jawa Sakina tukunne ta fita a harkata, ba dan ina gudun ɓacin ranki ba, datar na saka an sakaye ta wallahi. Aiko Umma ta hauta da faɗa tana cewa, yo Sakina za ta girma ne tana gudun ɓacin raina ne? Kai dai da ka damu da damuwata ka ƙara haƙuri da ita kawai. Idan ka haɗu da ɗan uwa mai wuyar zama.
Sai dai ka yi ta haƙuri kawai. Ya miƙe ya saka hannu bibbiyu ya ɗaga ta ya ce, mu je ɗaki, akwai abin da zan faɗa miki ummana. Ai kuwa ta bi shi suka bar falon, sai da ya zaunar da ita a bakin gado sannan ya tsugunna a jikin ƙafafuwanta ya ce, na roƙe ki umma, ki yi haƙuri ki sassauta wa ƙaddarata, ki yi haƙuri ki karɓi Gudiyo a matsayin surukarki, ki yi min alfarmar hakan umma. Ta fara goge idanuwanta cikin kuka ta ce, na yarda zan sassauta mata, amma ka sani idan ka fifita ta a kaina zan janye sassaucin wallahi. Ya riƙo hannunta ya ce, har abada ba ni da kamar ki, babu wata halitta da zan fifita sama da ke. Ina roƙon Ubangiji ya yi min tsari da yin hakan. Cikin rarrashi ya ce, zan kawo ta gabanki ta baki haƙuri umma, na kuma jaddada mata cewar za ta iya ɓata min rai na haƙura, amma taɓa kina nufin fushi na mai firgitarwa. Ke kuma sai ki saka mata albarka, ki faɗa mata kin amince da zaman mu tare, kina farin ciki da hakan. Ta ce sharaɗin haka ta sanya maka? Da sauri zuciyarsa ta buga, ya aka yi ta harbo jirginsa da sauri. Ya ce a'a umma, so nake dai kawai a yi afuwa a sassauta ko zuciyoyinmu za su nutsu. Nan duniya ke ce cikon farin ciki na, idan babu kyakkyawar alaƙa tsakaninki da ita wallahi zan dawwama ne cikin kaico da nadama. Ya faɗi hakan cikin matsananciyar damuwa sosai. Karon farko da ta yarda za ta yi haƙuri da Halimatu a matsayin surukarta ba don tana so ba, sai don hakan gudalanta yake so. Ta ce to shikenan zan amince, amma ka sani yayarku ta ce ta riƙe su Saudatu, idan har na ji kun yi magana akan hakan na san ita ce, tunda kowa ya san yadda ta makala su a ranta. Wallahi idan hakan ta faru har kai ma ba za ka ji daɗi na ba, ballantana kuma ita. Da sauri ya ce haba umma, ta isa ma ta fara wannan katobarar, ke dai Allah ya ƙara miki lafiya, na gode sosai. Ubangiji ya shaida ina miki godiya sosai umman Saddiƙu. Suka dawo falo ya kalle su ya ce kowace ta tashi tafi gidanta, kun zauna har ƙarfe 8 ta yi. Ya juya ya fice yana jiyo irin caren da suke yi masa. Ya dawo ya tarar da ni a falo ina kallon MBC 3 saboda yadda na saba da kallon cartoons a dalilin su Amna. Na amsa sallamar da yayi na ci gaba da kallo na. Ya zauna kusa da ni ya ce, Baba bai yi miki waya ba kenan? Ban kalle shi ba na ce, yayi min mana. Yana shigewa ya ce, ki zo ki same ni ina son mu tattauna wata muhimmiyar magana. Na taɓe baki ina jin a raina ba dai na taka ɗakinsa ba kuwa. Ina ganin ya shige na tashi na kashe komai na shige nawa ɗakin na rufe da makulli. Ina jin sa babu sintirin da bai yi ba, babu kalar bugun ƙofar da bai yi ba, amma fafar na ƙi buɗewa. Waya kuwa kashe ta na yi. Washe gari ya tarar da ni a study room, fuskar nan tasa ɗaure tam, ya ce kin kyauta da kika wulaƙanta mijin aurenki. Ina bin ki ne saboda na san na yi miki laifi, amma ke sam kin kafe kin ci laya ko? To ki sani wallahi ba zan yarda ba, dole sai kin zo ɗaki na wallahi. Na ɗago na watsa masa harara na ce sai na ga dolan aiko. Ya ce kin gama abin karyawar ko kuwa? Kai tsaye na ce ba zan yi ba. Ya jijjiga kai ya koma, ba a jima ba ya dawo cikin shirin fita, Aman na hannunsa shi ma ya yi masa wanka. Sun yi kyau fes da su, kamanninsu guda har rashin jikin, sai da suka fita sannan na gyara gidan na yi wanka. Ina zaune sai kawai na tsinci kaina da son ci gaba da hararo badakalar da na shiga a baya. Ban baro gidan Sakina ba sai washe gari da yamma da kanta ta kawo ni gida. Muka tarar da Abba da Baba zaune suke a cikin yar bukar zamani wadda ke can gefen harabar gidan. Da azama muka isa gare su, cikin ladabi muka tsugunna muna kwasar gaisuwa. Baba ya miƙa hannu ya karɓi Haidar ɗin Sakina da yake kafaɗa ta yana shirin yin bacci. Abba ya kalle ta ya ce, me kuke tattaunawa ne da ƙanwar taki? Ta faɗa miki wancan yaron da ta turo ba mu amince da shi ba? Da mamaki ta ce a'a, ko kaɗan ba mu yi maganarsa ba. Ya ce, ki dinga nusar da ita al'amarin samarin yanzu sai an yi taka tsantsan. Da sauri ta ce, ina yi mata Abba, kawai dai ita ɗin ce na ga tamkar bata fahimce ni ba, shi yasa na ce zan zuba mata idanu. A'a Sakina, yaushe kuwa kika taɓa ganin babba ya san me yake yi, ya bar na ƙasansa da dabararsa? Sai dai idan babban kwabo ne, domin kuwa dole sai an yi haƙuri, an yi juriya sannan a samu kyakkyawan sakamako. Don haka a ci gaba da nusar da ita, ina mai tabbatar miki wata rana za ta fahimce ki, za ta gane ke ɗin mai girma ce a cikin rayuwarta. Ku sa ta a cikin ku Sakina, ba na son a samu ƙofar za ta gane ita ɗin daban ce a cikin ku. Ba na son ta ji cewar ba ta da ‘yan uwa mata. Dukkaninmu har baba jikinmu yayi laushi da kalaman Abba. A hankali Sakina ta ce insha Allahu Abba.
Ina mai tabbatar maka ban taɓa jin tana da bambanci da sa'an Ramla ba. Hasali ma na fi jin nishaɗi idan ina tare da ita a kansu. Amma a kwanaki da na yi mata faɗa sai ta kalle ni ta gaya min maganar take nufin ita ɗin bare ce a cikinmu. Sai a lokacin ne baba ya saki baki ya ce, ai al'amarin Sadiya sai addu'a, domin idan ranta ya ɓaci, idan tana son abu bata iya sassauci ba, yanzun nan sai ta faɗi maganar da ta janyo mata wahala. Babbar matsalar ta kenan kafiya da kuma furzar da maganar da bata taunawa kafin ta furta. Na yi shiru domin na sani ina da wannan siffar, duk da dai kafin na mayar da magana sai an ƙure ni, amma kafiya kan abin da nake so ko abin da ya yi daidai da ra'ayina, babu shakka ba ni da sassauci a nan ɓangaren. Abba ne ya numfasa ya ce, ke ce babba Sakina, ƙara yin haƙuri da ita zaki, ki kuma yi mata adalci a cikin zumuncin ku. A sanye ta ce, to Abba. Muka miƙe zuwa sashen Umma. Muka tarar da ita tare da Gudale yana yi mata tausa, a dalilin jiya ta dawo ƙafafuwanta na yi mata ciwo saboda zaman mota. Babu wani karsashi ta amsa gaisuwar mu, yayin da Gudale ko kallon mu bai ishe shi ba saboda fushin da yake yi da mu sosai. Jimawa kaɗan na miƙe ina cewa bari na je na dawo. Sakina ma ta miƙe ta ce mu je na gaida mama. Girmama mahaifiyata da Sakina take yi yana matuƙar faranta min, domin kuwa babu yanda za a yi ta zo gidan nan bata je ta gaishe da mama ba. Haka antin Zaria sosai take girmama ta, ba su ɗauki zigar ummansu ba, masu taya ta faɗan anti Maimuna ce da Juwairiya, musamman Juwairiya da bata bar halin uwarta ba, sa'ar da aka yi ma ba a hannunta ta girma ba, anti Ramla ce ba a cika gane alƙiblarta ba, domin ita dai a tsaka-tsaki take, ma'ana bata tsananta ba, ba kuma ta yaye wa ummansu zani. Gudala kuwa kusan a hannun mama ya taso, sannan baya yarda da irin wannan gutsuri tsoman na mata, da zarar Umma ta fara kushe mama ko faɗin wasu al'amura marasa daɗi game da ita, nan da nan zai ce ki hutar da kanki haka Umma, menene Ubangiji bai yi mata ba, kullum sai na ji kin yi wa kanki kirari da cewar uwar 'ya'ya mata ba ta wofinta, domin sai ka haife ta ita kuma ta yi maka sanadin zama sarkar gwamna ko sarki. Shin attajiran surukai nawa kika tara a ɗakin ki ne? Shikenan sai yayi tafiyarsa ya barta. Tana bin bayansa tana addu'ar Allah ya tsare mata shi da sharrin hatsabiban bayansa masu yin kulumboto don a lalata mutum ya kasa amfana wa kansa bare waninsa ya amfane shi, domin a cikin sharrin take bin mama da shi tana zargin ita take yi wa Sadiq asirin da zai sake kangarewa ya zama marar amfani, bare ya gane gaskiya ya ture yaya Abdallah akan dukiyar abbansa. Ta manta ita ce akan gaba wajen ba da gudunmawa a tarin iya shegensa, domin a gabansa take cewa yayi dukkan abin da yake so a gidan nan, domin abbansu ne yake riƙe da komai, duk kuma iya shegen da aka yi musu shine magajinsa tilo. Sannan kuma duk cin mutuncin da zai yi wa yayyansa a gabanta bai taɓa ce masa komai ba, sai dai su yayyan nasa ta danne su ta hanyar cewa me yasa za ku biye masa, ku ji tausayinsa mana, ku yi masa haƙuri, wata rana shine garkuwarku. Ire-iren waɗannan kalaman nata da ya taso ya ji tana faɗan su tamkar karatu ya taka muhimmiyar rawa a cikin tunanin yaya Sadiq, domin sai yake ganin tamkar 'ya'ya mata ba su da wani alfanu, wahala ake yi da su, ƙarshe wani ya zo a sama ya ɗauke su. Hakanan duk yawansu sun zama yuyuyu tunda dai ba su ne magadan gida ba. Za su tafi ne nasu gidan su gina rayuwarsu a wani gidan daban. Duk hidimar karatunsu da aka yi ta yi, a ƙarshe dai mijin ne zai yi kane-kane a kanta da dukiyarta. Shi yasa yake jin kansa tamkar shi ne bango a cikin 'yan uwan nasa, yake kuma fatan ya haifi 'ya'ya maza fiye da 'ya'ya mata don su zame masa garkuwa, ba tare da ya fahimci cewar 'yan uwansa mata sun fi shi zama alfanu a gidan nasu ba. Tunda a yau Antin Zaria ta kai kololuwar darakta a ma'aikatar EFCC, Anti Maimuna da bata yi karatu sosai ba, iyakacinta sakandare, mijinta ɗan majalisar wakilai ne mai ci, daga ita sai yaranta, ba ta da kishiya, shi yasa izzarta ta shahara. Anti Juwairiya kuwa mijinta mai rufin asiri ne, amma ita ɗin lecturer ce a Sa'adatu Rimi College of Education. Anti Ramla mijinta matashin attajiri ne ɗan canji, sannan ita ɗin ma'aikaciya ce a hukumar rarraba wutar lantarki, ga kuma ƙaramar su Sakina babbar nas ce a ɓangaren yara mai muƙamin matron. Hakanan mijinta attajirin ɗan kasuwa ne, ɗa a wajen hamshakin attajiri, domin kuwa aminin Abba ne mahaifinsa. Duk wannan alfarmar da 'ya'ya matan nata suke da ita a gidan da suka kere 'ya'ya mazan maman da suka tsaya mata a rai, bai sa Umma ta fahimci cewar kowanne ɗa da arzikinsa yake zuwa duniya ba.
Fatan da za a yi kawai shine a samu mai albarka, kowanne irin jinsi aka samu a zama cikin godiya kawai. Sannan namijin da ta yi imanin shine bango kuma garkuwa, har yau ɗin baya taɓaka komai na tallafin gida, sai dai ya tsoma biyar ya wanke goma. Babu abin da ya fi ƙwarewa sai dai ya hau mota mai tsada, ya sanya sutura mai tsada, ya kuma riƙe waya tsaleliya. Dole kuma a yi masa hakan domin idan Abba bai yi masa ba, a fili Umma take cewa 'ya'yanta duk mai son ya faranta mata to ya kyautata wa gudalanta. Ita ta yafe musu yi mata komai, kawai su yi wa gudale, bai kamata a ce duk yawansu da damar da suke da ita ba, a ce sun bar shi ya koka ba. Ai wata rana shine majibincin su, don haka dole ne su cicciɓe shi ya tsaya da ƙafarsa. Tunda an yi sa'a ya yarda ya yi karatun, to ita ta gode masa kawai. Ko sai yaushe zai tsaya ɗin, wannan gatan da yake da shi, shi ya sa ya zarta Al'amin da Abbas ɗaukar ido da jin kai. Sai dai kuma duk da haka tare suke yin komai, ba shi kuma da wanda suka fi su, duk da yana da abokan da yaran masu kuɗi daban-daban, amma Al'amin na daban ne, duk kuwa da yadda suke tashi sama su faɗo a kullum, don ma yaya Al'amin mai haƙuri ne. Amma ba shi da riƙo, kawai yaya gudalan ne wuyar zamansa ta kai ƙurewa. Tun zuwan da ya gidan Sakina ban yarda na biyo shi ba har karo biyu, shikenan ya ɗauki zafi da ni sosai, bare kuma Sakina da ya jefa ta a sahun masu nuna masa iyaka alhalin bata isa ba. Bayan sati 2 har zuwa wannan lokacin bai karɓi tuban da nake ta bibiyarsa ina yi ba, gaba ɗaya ya fitittike tamkar wanda na zagi ummansa akan idansa, wai ya ce har abada ya yafe zumuncin da yake tsakanina da shi, tunda na nuna Sakina ce mutum dan tana da kuɗi, mijinta ma ya tara dukiya, shi yasa buni buni ina gindinta tamkar alakar da ke tsakanina da ita ba ita ce alakar da ta haɗa ni da su ba. Don haka ko za ki yi kukan jini na kunce da ke. Na yi shiru ina jin maganganunsa ba tare da na tanka masa ba. Washe gari kuma ya tafi Nijar yin wasu research akan wani darasi inda za su ɗanyi kwana 2. Ranar Lahadin da ta yi daidai da 25 ga watan Satumba tana cikin jerin ranakun da bana mantawa da su, ba don komai ba sai dai a wannan ranar na yi wa kaina kasassabar da ta zame min baya ba zani. Da hantsi na isa falon Abba don na gaishe shi bisa al'adarsa. Idan ya karya ƙarfe 10 sai ya zauna har zuwa ƙarfe 12 don ya gaisa da dukkan ahalin gidan. Hakanan duk mai son ganinsa yana sauraron kowa a irin wannan lokacin ne. Na zauna kusa da kujerar da yake kai daga ƙasa cikin rarrashi da nuna kulawa ya ce, da a ce zan yi miki zaɓi ki karɓa Sadiya, da na zaɓa miki mijin da ba za ki koka ba. Na matsi ƙwarai a yi auren ku. Ba na son na yi miki dole, a dalilin babu wacce na yi wa dole a cikin 'yan uwanki. Haƙƙin uba ne ya zaɓa wa budurwa miji, amma saboda a samu kwanciyar hankali ake ba ku damar ku zaɓa wa kanku. Shin idan na ce na yi miki miji za ki ɗauke ni a matsayin mai son kai? Da sauri na ce har abada Abba, ba ka da son kai. Ba kuma za ka fara a kaina ba, zan amince insha Allahu dan na san ba za ka kai ni inda zan yi kaico ba. Na faɗa zuciyata tana bugawa domin kuwa ban san wanda zai ce ba. Sai dai kan ba zan karɓi Anas ba, sannan kuma ya zan yi da san autan Umma da ya min shigar sauri. Kamar a sama na jiyo muryar Abba yana sanya min albarka saboda daɗin lafazina da ya ji, ya ce, Abbas na zaɓa miki Halimatu. Nan da nan na ce, Abba, yaya Abbas yana da wacce yake sofa. Kai tsaye ya ce, tunda bai kawo maganar gabana ba, to ko babu ita a wajena. Tashin hankali ne ya bayyana a jikina da rawar murya na ce, ‘yar ƙanwan mahaifiyata yake so har sun fara magana Abba, ina roƙon ka canja mini da waninsa saboda gujewar fitinar da za ta biyo baya a zumuncin iyayenmu. Ya yi shiru alamun maganar ta shige shi ainin. Ya yi gyaran murya ya ce, to shi kenan na canja miki shi da Ashir, domin shi ma yaron akwai nutsuwa sannan akwai zuciyar neman na kai, jarumi ne ƙwarai da gaske. Ban sanya aka yi ba sai kawai na fashe da kuka ina cewa na fi shi tsayi fa Abba. A sanyaye Abba ya ce, na lura dai amincewa ne da zaɓi na ba za ki yi ba, saboda ba kya son auren, kin fi so ki zauna ku yi ta shiririta da Sadiq ko lokacin ki yana tafiya a banza, banda ke ma kin ɓaci da iya shege, ina kika fa Ashir ɗin tsayi? Kina so ki ce min kin fi Sadiq ɗin tsayi ne? Sai dai ku yi ɗaya, tunda tsayin su ɗaya da Sadiq ɗin. Yayi shiru sai kuma ya ce, muƙaddara ma kin fi shi tsayin, shin a goshi zaki makala shi? Na kasa magana saboda kuka nake yi sosai. A raunana ya ce min, bar kukan nan haka, tashi ki yi tafiyarki, na janye maganar. Kasa tafiya na yi tsawon lokaci kafin na ce masa, dan Allah Abba ka yi haƙuri, ba abin da kake zato ba ne. Ya ce, idan ban yi haƙuri ba, me zan yi Halimatu? Ba za ki gane fargabar da nake ciki ba ne akan al'amarinki, musamman idan ina ganin ki da Sadiq. Babu kunya na ce, ai kuwa Abba ba wani abin damuwa domin kirkinsa yawa ne da shi, kawai son girmansa ne ya ɓaci.
Da kuma shi ka zaɓa min, da sai na ce gara shi ɗin akan siyaya Ashir, ba kuma zan ce komai ba. Yayi shiru yana nazari na tsawon lokaci ya kasa magana, ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya ya ce, Halimatu, Sadiq fa da kike ganin sa ba shi da haƙuri, sannan ba shi da abin yi kamar sa Abbas. Sau biyu ina samo masa abin yi yana rainawa. Na ƙarshen nan tare na samo musu da Al'amin, amma ya bijire akan albashin yayi masa kaɗan. Bayan har nan ya zo ya roƙe ni na samo masa aikin yi. Na samo masa ɗin kuma ya ce wai a Federal yake so, ba zai karɓa aiki a set ba. Ya dinga hana idonsa barci akan albashin da ba zai saya masa turare da takalmin da yake sanyawa ba. Ke shaida ce akan iya shegensa sai wanda kika manta. Shin idan na ɗauke ki na bashi aurenki a irin wannan halin da yake ciki, ai na so kaina da yawa. Domin da wanne a waje na gano haka yake ba zan bashi aure ba wallahi. Na yi ƙasa da kai na ce, ni kuwa dai gara shi da su wallahi. Tausayina ne ya kama shi, ya fahimci bil haƙƙi nake son tilan ɗan nasa. Tunda har na iya wannan tsaurin idon cikin dabara, a sanye yake kallo na yayin da na yi ƙasa da kaina sosai. Ya ce, idan na zaɓa miki shi ba fa maganar ki ce na tirsa. Idan har na zaɓa miki shi ba maganar ki ce ni na tirsasa ki. Kuma nan gaba ba za ki yi kuka da ni ba, sannan babu maganar kawo ƙara tunda ke kika ce kin ji kin gani. Na daga kai alamun na amince. Mamaki na ne yayi matuƙar daskarar da Abba a zaune yayin da kunyar abin da na yi ta hana ni sukuni. Don haka na miƙe da sauri na fice. Ina ta murnar zan samu cikar burina a shekara da kiyashi na ɗauko wa kaina ban sani ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.